Ji ya haskaka mahajjata, Allah sa ku yi lafiya mahajjata, a yi aiki lafiya, a yo ziyara a dawo lafiya mahajjata.
Wallahi kisan kai haɗari ne a ranar tashin kiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini ina cikin yarwan rayuwansa ma dama bai zuba da gini ba. Ya zina da ginin to yana cikin tashi hankali a nan rayuwa da lahira. Mutum da aka kashe shi tashin kiyama zai ci kwala dan wansa da ya kashe shi, ya kai shi gaban Allah ya ce Allah tambaye shi me na yi masa, ya kashe ni. Ta yanzu gashi siyasa ya kwankwasa ƙofa, kowa ina da 'yan ƙwaya da 'yan daba da ake ba su dukiya su ci mutuncin kowa, su zagi kowa, su zuba da ginin kowa da neman mulki. Tar da shugaban da zai yi wannan, tar da wani gwamnan da zai yi wannan, tar da duk mutum da zai tara 'yan ƙwaya su yi kisa su zagi mutane, da masu cin mutunci mutane, da masu zagi mutane a cikin midiya da suna kan kyanwaye waye ana demokrasi, wasu jahilai wanda ba san ma yanci ba, ci dan wansa mutunci da ina son shugabansa ko yana son gwamnansa, ba ci mutunci a cikin addininmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin nan, ya ce abin nan, zagin musulmi fasikanci ne, yakinsa kuma kafirci ne. Babu muslim fusuk, zagi dan wanka musulmi fasikanci ne. Yanzu kowa jahilai, yan cici, yaran da basu da asali, mutane wanda gama garin mutane su ake ba da kuɗi su je midiya su ci mutunci duk mutanen da suke da mutunci da sunan siyasa, da sunan kankan waye waye. Ku je Turai wanda suka durkusa suka haife demokrasi, haka ake zagi mutane, haka ake ba yara su sha ƙwaya, haka kowa ya faɗa abin da ya gani dama. Gyara ne siyasa, gyara ne siyasa, gyara ne shugabanci ne, tosayawa ne, gya al'umma ne zuwa waje alheri, mutunci ne, kariya ne game da al'umma. Wannan shine shugabanci. Ba sha ba yara 'yan ƙwaya su je su zuba da ginin mutane da ci mutunci mutane, wannan ba aiki ba ne, bai dace ba. Saboda haka tashin kiyama mutum da ka shiga mutuncinsa ka zage shi, za ka yi bayana a lahira. Mutum kafin tafi wasiya, Malam Muhammad, e bar wasiya. Kaga yanzu ba ma bar wasiya. In za ka tafi ka bar wasiya, in abu kaza a yi kaza, rayuwa ta abu a rubuta ajiye kaza ne kaza ne, wasiti a bari gida, a bari wasiti kafin ka tafi. Kuma za ka tafi ya zama kana da rufa ka ayere na masu tsoron Allah, ba ayere na fasikai da fajirai wanda sun madda maka wajen shaƙatawa da ma sha'a. Ka nemo ayere masu tsoron Allah wanda zaka nemo ka kara ilimi a kansu. Kuma ya zamana ka yi guzur da halaye na gari da makarim akhlaq, kuma ka taimaka yan wanka da za ku haɗu a can, yan wanda kake gansu a can, yan Indonesia ne, yan Asiya ne, Larabawa ne. Kar ka ɗauko yan wanka Bahaushe ko Fulani shi ka je kana turo wani don kai ka yi naka shi mutu. Innamal mu'minuna ikhwa. Allah ya ce, Allah shine Allahnmu, shi kaɗai ne Allahnmu, mu bota masa shi kaɗai. To ni shi kaɗai wa ana rabbukum, shine ku bota mu, kuma ku yan wan juna ne. Ba mutum gabas wala arewa da zaka je ka same shi ka tura shi a wajen Kaba ka cuce shi kai ka yi abun da ka gani ba daidai ba ne. Wannan shine mukaddiman da na biyu wanda na yi na da kafin mu shiga abin da yake da alaka da umra da kirani da ifradi da tamattu'i yadda aikin hajji ya kasu. In Allah yarda, Allah ya samu dace. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. To, yan uwa mahajjata, mun dai ji wani tsokaci daga malam. Waɗanda Allah ya ba su iko za su tafi aikin hajji, kun ji irin garaɓasar da Allah maɗaukakin sarki ya yi muku. Ba ƙaramar rahama Allah ya yi muku ba, sai ku yi ƙoƙari ku ga kun bi Kun tafiyar da aikin hajjin ku akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda malam ya mana bayani, wanda duk yayi aikin hajjin sa ya zama yayi karɓaɓɓen aikin hajji, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba shi da sakamako sai aljanna. Mun ji wannan. Sannan malam ya mana tsokaci akan mu fahimci kimar wato mutuncin mu mu musulmi, kada mu zama mun ɗauki bara, tumasanci, roƙo da sauransu da ake yi. To wannan ko shakka babu ba ɗabi'a bace ta musulmin ƙwarai. Mun dai ji irin tsokacin da malam ya mana akan wannan. Sa'an nan a yi ƙoƙari kada a manta da barin wasiya. Mun ji malam ya yi magana akan wannan, da kuma wato neman afuwar juna waɗanda aka ɗan ɓata da su ko ake da saɓani, a nemi afuwar su, su yafi, a yafewa juna. Sa'annan in mutum ana bin sa bashi ko wani abu makamancin haka, ko da haƙƙin wani a kansa, kafin ya tafi ya yi ƙoƙari ga ya sauke wannan nauyi. Shine abin da malam ya mana tsokaci akai. Allah ya saka malam da alkhairi. Akramakallahu, tambayar mu ta farko a cikin wannan zama a wannan halaka cewa take yi, wai akramakallahu, shin mutumin da Allah madaukakin sarki ya bashi ikon yin aikin hajji, ya bashi damar yin aikin hajji, to shin ana so yayi gaggawar maza maza yayi ƙoƙari ya ga ya tafi ne, ko a'a zai iya jinkirtawa har zuwa wani lokaci daga baya sai ya ga lokacin da ya dan samu wata dama daban, ko lokacin da shi ransa yake so sai ya tafi, ko an fi so ya gaggauta ya tafi aikin hajji daga zarar ya samu dama din?
An wannan tambayan satin da ya wuce.
Na'am.
Manan rayuwa aro ne, ba amincewa rayuwa.
Gaskiya ne.
Allah kuma ya ce sabiku ila magfiratu min rabbikum, ai gaggawa zuwa neman yadda Ubangijinku. Aikin haji na ciki. Ya kamata mutum yayin da ya samu dama ya amfani da daman. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku more da wannan ɗakin Allah kafin lokaci ya zo a rushe shi. Dan an yi shi farkon, an yi na biyu, na uku an rushe ba za a sake komawa ba. Kuma take-take alamar kiyama akwai su alama.
Gaskiya.
Saboda haka ku more wannan aikin haji, wannan gidan Allah kafin a zo a rushe shi na uku. An yi na ɗaya, an yi na biyu, na uku ba za a sake ba. To saboda haka mutum kuma da kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce mutum in Allah ya bashi dukiya, ya bashi lafiya, ya je aikin haji. Don zai yi rashin lafiya zai hana ka, ko kuwa dukiya mai kare. A wani ke gaya mu daga cikin masu dukiyan mu yake faɗa, ya ce shekaru 10 da ya ko shekara 7 da ya wuce, wannan gwamnatin da ya shuda can, akwai wasu amintattun da suka samu kuɗi a banki. Mutanenmu sun aro kuɗi a banki, sun samu dama.
Na'am.
Ya ce kowane Asabar, Lahadi suna zuwa hutu a Dubai.
Duk sati kenan?
Eh, sati.
Allahu akbar.
Sau su bakake ne, su 'yan Afirka ne, su 'yan shahawaniyun ne, 'yan akuya ne.
Subhanallah.
'Yan ba san miske ba, dukiyar ba nasu ba ne ba. Malam Muhammadu, kuɗi aka ba su dama suka karɓa miliyoyi a bankuna don su juye da shi. Shi aka fakaca da wannan kuɗin. Asabar, Ladi suna girgi, ba sa tsoron hawan jirgin. Jirgin da hawunsa ba reshe, malam, zai ya sun koken ku faɗi. In ba aikin haji ban ba ake ba da ba, me ake yi da jirgi jama'a? She su tashi daga can su tafi Dubai su yi wasa da dukiya.
Subhanallah.
Yanzu yadda ake gaya mu, guda biyunsu sun tafi, ga bashi a wuyansu. Ɗaya ina na yana fama da hawan jini, ba wuce shekara 8 ba, kuma na ta bin shi bashi, ina ta shan magani.
Subhanallah.
Saboda shi baki mutum ne, dan Afirka ne, bai san yadda zai gyara kasansa ba, bai san yadda zai tosaya ma iyayensa ba, bai san yadda zai toshe ma 'ya'yansa ba, bai san yadda zai nemi ilimi ba. Ga na bin shi bashi.
Ha, subhanallah.
Me yake da waɗannan mutanen?
Allah ya sauke.
To irin waɗannan shi an fahimta da su addini bawa Allah. Saboda haka in dai alheri ka samu dukiya, Malam Muhammadu, to ka je ka soki wannan nauyi, ka je ka yi wannan aikin.
Na'am.
In ka samu dace, laisa lahu jaza ila janna.
Gaskiya.
Baka da sakamako shi aljanna. Ka yi ƙoƙari ka yi aikin don ka samu dace. Shi sa malamai sun ce a yi gaggawa zuwa, don ayoyin da ya faɗa da hadisai da suka nuna ka. Allah ya samu dace. Na.
Ji ya haskaka mahajjata, alansa ku yi lafiya A yi aiki lafiya, a yo ziyara a dawo lafiya mahajjata.